أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zama na biyar a cikin jerin zamammakinmu da muke yi masu taken Almahdi hujjar Allah, wanda a zaman da ya gabata, zama na huɗu, mun yi magana ne akan ainihin ghaiba, bayan ghaiba, sannan muka yi magana akan wato sababai da suka sa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ghaiba, inda mun ambaci sababi na farko bayan ghaibu na Ubangiji da hikima ta Ubangiji. Mun ambaci wato khawful qatl kamar yadda ya zo a ruwaya, wato tsoron kisa, kuma muka bayyana yadda tsoron kisa ba yana nufin tawaya ko zai kore kasancewarsa imami ba. Mun bayyana can abin da ya gabata, mun yi bayani. Sannan abu na biyu muka ambaci wato la'alla ya kuna ala unqihi bai'a inda zuhuri, wato don kai kasance akwai bai'a wani azzalimi, wato bai'a ta tsagiya lokacin bayyanarsa. Shi ma dai mun yi bayanin me muke nufi a in masu rayu. Insha Allah a yau za mu ci gaba da yin bayani akan wato sababai da suka sa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ainihin ghaiba, dalilin da Allah ya sa ya ɓoye shi ya wanda abu na uku da za mu ambata shi ne wato jarraba halitta, jarrabawa da kuma ainihin tantancewa da tacewa, wato a jarrabu mutane, wanda dama jarraba asali sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To daga cikin sababai da suka sa akwai ainihin yin jarrabawa ga mutane, jarraba ga mumine, jarraba ga mutane umuman. Shine sababi na uku da za mu yi ambata daga cikin dalilan da suka sa Imam ya shiga gaiba. Ya zo a cikin ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi yana cewa: wallahi la yakunu alladhi tamdunna ilaihi a'naqukum hatta tumayyazu wa tumahhasu. Imam yake cewa na rantsi da Allah, abinda kuke wato ainihin kai wato wuyayenku, wato abinda kuke fata kuke buri, anan yana nufin wato bayyana Imam alfaraj, yake cewa to wannan ba zai kasance ba har sai an bambance ku, wato mahasu, sannan a tantance ku, a tace ku, wato a mayyaze, a bambance mutumin mumini daga kafiri ko daga munafiki, a bambance sannan a tantance wanda ya imani na haƙiƙa da wanda bai imani na haƙiƙa ba, kyakkyawa da mummuna, sai an tantance ku tantancewa. Ce thumma yadhhab min kulli ashratin shay, wato sannan daga cikin kowane 10 wani ɓangare ya tafi, wato kowane mutum 10 da misali a ce wani ɓangare nasu ya tafi a yayin wannan tantancewar da za a yi da bambancewa da tacewa. Wala yabqa minkum illa al'andar, wato babu wanda zai wanzu daga cikin ku, la yabqa minkum, babu wanda zai wanzu daga cikin ku illa al'andar, sai yan kaɗan, wato yan ƙalilan wanda ba su da yawa, samun su yan kaɗan ne al'andar. Wato ya kasance misali in mutum 10 ne, a ce daga cikin kullum mutum 10 aka yi musu jaraba, bai fi mutum 3 ba ne za su samu sabati da tabbatuwa, in ji Imam. Wato mafi yawanci duk ba za a ci wannan jarabawa ban aka zo ana wannan taciyar da tantancewar. Sannan Imam ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. صدق الله العلي العظيم. Cikin surata Ali Imran aya ta 142.
Wato dai dole sai an yi jarrabawa, an tace halitta, ba kamar yadda suke zato ba za su shiga aljanna a bagas. Dole sai Allah ya jarraba su, ya tantance su, ya tace su, don ya san allazina jahadu, wanda suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari daga cikin mutane, wa ya alama sabiri, da kuma wanda ya zamanto za su suka kasance masu haƙuri da juriya. Shi sa a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala a suratul Ankabut aya ta 2 inda yake cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki yake cewa mutane suna tsammani ne, sun yi tunanin cewa, wato suna tsammanin cewa an yutraku, za a ƙyale su, an yaqulu amanna, kawai su ce sun yi imani a ƙyale su shikenan su tafi kara zube, wa hum la yuftanun, alhalin su ba za a fitince su ba, wato a jarrabe su, a fitince su, alfitina, kamar yadda ake masu haƙo ainihin zinari, yadda ake ciro shi a je a kai shi a tace shi, yadda ake wahalar da shi, sa wuta a yi waye wajen tantance shi. To su ma mutane sai an musu haka. To da haka wannan yana cikin dalilai wato da yasa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ghaiba, wato za a jarraba mutane, a tantance su, a yi musu imtihani da ibtila'i, wato a jarraba su, a bambance su, a gane mumini. Wato za a yi shiga garari, za a shiga yanayi mai tsanani, za a shiga abubuwa daban-daban. To kaga watakila kenan wannan jarraba da za a yi mutane da tantance su da za a yi da yanayi da za a shiga wanda kaɗan ne za su iya tsallakewa, yana da alaƙa da watakila abin da muka bayyana tun a darasin farko cewa daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif daula ce wacce annabawan Allah da imma da wasiyai suka yi mata hidima. Duk wannan saƙon da suka isa duk shimfiɗa ne ga wannan daula, saboda haƙiƙanin hadafin abin da ya sa aka halitta a cikin wannan daula zai tabbata. To haka duk wannan a ce duk daular da aka ce annabawa da a'imma duk sun ƙarar da rayuwarsu, sun ba da iya dukkan ƙoƙarinsu da aiki na rasu saboda yin shimfiɗa ga wannan daular da share fage gare ta. To kaga dole ya zamanto cewa ba kowane gari banza ko mace karabuti ko kuma kowane mutum ne zai kasance a cikin wannan daular ba. Dole ya zamanto shi ma mutumin da zai kasance a wannan daular ya kai wa wato ƙololuwa imani da sallamawa da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala, saboda su ma waɗanda suka yi wannan daular shimfiɗa ne sun kasance masu ƙololuwar matsayi da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. To la'alla wannan ta wannan fuska zai zo kamar yadda muka bayyana tun a baya da annabawa suka taka muhimmiyar rawa wajen suka karar da shekarunsu, suka sadaukar da komai nasu, haka amma duk wahala da suka sha dan sun faɗa ne ga wannan daular. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin alƙur'aninsa mai girma, yake cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithaha ibadiy as-salihun, anna al-ardha yarithuha ibadiy as-salihun, kamar yadda ya zo a cikin suratul anbiya aya ta 105. Allah yake cewa haƙiƙa mun rubuta a cikin zabura, littafin da Allah ya ainihin bawa Annabi Dawuda, ataina Dawuda zabura. To a cikin mun tabbata a cikin zabura cewa menene min ba da zikir, bayan abin ambato, annal arda, cewa ƙasa, lallai Allah yake cewa annal arda, lallai ƙasa, yarithuha, waɗanda za su gaje shi, ibadiyas salihun, bayina ne nagari wanda za su gaji ƙasan nan, wanda za su gaje ta, al-ibadiyas salihun, bayina na gargaru su za su gaji ƙasa. Wato bayan Allah nagari, tsabtatattun bayi, nagartattun bayi, gyararrun bayi, masu ƙololuwar daraja da martaba, su za su gaji ƙasa. Ba wai kowane bayi ba, wato ba kowane karabuti ba ko zaune gari banza ba, kowa ba ne zai gaji ƙasa sai bayan Allah na gari. To kaga waɗannan da za su gaji ƙasan nan su ne a daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu. To kaga dole ya zamanto kenan ta yaya wace hanya za a ba a yi wato a gadan masu da wannan ƙasa a tantance ɗin nan, dole sai ta hanyar jarraba da shi sa daga cikin dalilai kenan na ghaiba al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Haka kenan za mu fahimci cewa waɗannan a ruwayoyin da suke bayani akan jarrabawa da za a yi da kuma sababin gaiba shine jarrabawa, da kuma waɗannan ayoyi da muka yi ishara zuwa gare su, duk suna nuni zuwa cewa Wato wannan ƙasa za a gadar da ita ga bayan Allah na gari, sannan kuma waɗannan bayan Allah na gari ba za a gadar da ƙasa gare su ba sai an yi jarrabawa, wato sai an yi tantancewa, sai an jarrabe su da bala'o'i da abubuwa daban-daban. Wannan kenan. Bugu da ƙari akan wannan, al'imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif idan ya bayyana, kusan kaga hukunci zai yi, mun lura hukunci zai yi amfani da haƙiƙanin al'amari, wato zai yi hukunci da baɗini, saɓanin a'imma lokacin rayuwarsu gabaki ɗaya maka kalla za ga suna mu'amala da mutane da hukunci da abubuwa, mu'amala ta zahiri, hukunci ne zahiri, da zahirin al'amura suke hukunci. Shi kuma Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yadda ya tabbata, in ya bayyana hukuncin da zai yi a cikin wannan daular tashi ta adalcin Ubangiji, zai yi hukunci ne wato da ba haƙiƙanin al'amura. Shi yasa ake cewa zai hukunci irin hukuncin a alayen Dawud, hukuma Ali Dawud, irin wannan hukuncin zai Imam Mahdi zai hukunci zai yanke hukunci ba tare da shaida da bayyana ba. To irin wannan sabanin a'imma alaihi salam. To dole wannan daular ta ce zaman to mutanen da su kasance a ciki mutane ne waɗanda suke mutane ne na gari salihai, saboda ka a samu wani giɓi ko wani kaucewa ko abin da ya kama da haka. Imam Mahdi zai kafa adalci ne, sakakken adalci a bayan ƙasa gabaki ɗayanta, wato zai yaki duk duniya ya tabbatar da adalci gabaki ɗaya, sakakken adalci, ba inda adalci da daidaito ba zai shiga ba, ya yaki da danniya da kama karya. To dole kaga kenan bayan wannan dole ana buƙatar mutane da su kasance a cikin wannan daula mutane ne mutane na gargaru, mutane ne tabbatattu. Da haka duk wannan yana ainihin ƙarƙashin, yana da alaƙa da sababi na uku wanda ya sa Imam ya shiga gaiba ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shine wato tamhisi da tamyizi, wato tantancewa da bambancewa da jarraba ga halitta. Sababi na huɗu kuma za mu iya kallar abin da aka rawaito daga shi kanshi al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ya ce inda yake cewa, wato yana bayyana a cikin ita wannan ruwaya ɗin, kamar kusan a cikin ɗaya daga cikin saƙuna ne da ya rubuta ga Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar imamiyya, inda yake bayyana cewa ita wannan nisantar da Allah subhanahu wa ta'ala da ya gabarin, cewa Imam ya ce lallai a cikin wannan akwai maslahohi gare mu, inji Imam, wato ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan yake cewa almaslaha lana, Allah subhanahu Allah yana ganin maslaha gare mu, wal shi'atina almu'minin, ga kuma mu'minai yan shi'a mu Allah subhanahu, wato akwai maslahohi a cikin wannan ghaiba ga Imam, ga kuma mu yan shi'a sa akwai maslaha a cikin wannan. Wato ba akwai maslaha ga 'yan shi'a, mu 'yan shi'a maslaha mu ce ghaiba Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, akwai maslaha a cikin haka. Ba wai iya uquba ga halitta ba kawai, wato uquba da aka yi wa halitta, akwai maslaha ga mu 'yan shi'a khasatan a cikin wannan ghaiba ta Imam. Ta yiwu a nan wani ya ce, a to ina maslaha kuma ga Imam da kuma maslaha mu shi'a? Me ake nufi da akwai a cikin ghaiba Imam akwai maslaha gare mu, akwai kuma maslaha ga Imam? Eh na'am, akwai maslaha gare mu, akwai maslaha ga Imam. Musamman misali maslaha ga Imam mun yi ishara, misali dalilin sababi na farko da muka kawo cewa wato khawful qatl, saboda ka a kashe Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, la'alla za a ce nan maslaha tana kuma ga Imam la'alla. Sannan akwai abu na biyu shi ma da muka faɗa, za mu ga kamar maslaha ce take koma ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar wato da muka ce likai la yakunu fi unuqihi bai'a. To shi ma wannan za mu ga cewa menene, kamar akwai maslaha ce ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To amma mu halitta, wato mu muminai yan shi'a, menene maslahan mu a cikin wannan ghaiba? Wani da ita muminai yan shi'a, me maslahan mu a cikin wannan ghaiba din? Bayan wannan ciwo na zafin rashin Imam da shauƙinsa da buƙatarsa a tare da mu a zahiri, to menene maslahan mu ta na ɓoye mana shi, na ainihin kamar an ba ma tare da shi a zahiri?
Na'am, idan muka kalli kamar shi sababi na uku shi ma da muka faɗa, jarraba, shi wannan za mu ce na jarrabawa da tantancewa nan zai koma ga bayi, ga mu 'yan Shi'a misali, muna da alaƙa da wannan. Amma sababin za kuma mu iya cewa daga cikin maslaha wato da za ta koma gare mu, akwai kamar cewa rashin ƙaddara ni'imar nan da bami ba ta samuwar imami a zahiri a tare da mu, sai zamanto cewa a katange Imam daga idanuwanmu, daga ganin shi a zahiri, akwai nau'i na kamar uquba ta yadda za mu ji wannan girma da nauyin ni'imar, mu kalle ta da kima fiye da yadda ake kallon ta da. Kamar yadda ake faɗa cewa menene, ba a sanin girma da darajar a ni'ima sai bayan babu ita. To ina ga ni'ima mafi girma, ni'imar al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda zai cika ƙasa da adalci da daidaito da alkhairi, alkhairi sakakken alkhairi, alkhairi zai gama ko ina. Kaga babu ni'imar da ta kai wannan. Ko kai ne yanzu ka gwada wata ne ba mutum a rayuwar mu muna ka duba, za mu ga cewa da yawa wasu abubuwan ma mu ga muna tare shi, muna amfani, abu ne ni'ima ne gare muna jin daɗin sa muna, amma lokaci ɗaya da za a raba ka da ɗan abin nan kawai sai ka ji ka shiga damuwa da tashin hankali da sanin ƙara jin girma da sanin darajar wannan abin. Wato wani ɗan abu da yawa abubuwa muna lura za mu gani a rayuwar mu, za ga abu kana tare shi kana jin daɗin amfanin sa, ka san cewa eh lallai wannan ni'ima ce ƙwarai ko Allah ya ma, amma ba a sanin girma wannan ni'ima sai ran da ka ji aka ɗan raba ka da abin nan, aka ɗauke maka shi ko yaya ne, ko a raba ka da shi gaba ɗaya ko a ɗan ɗauke maka shi na wani lokaci, sai ka shiga ɗimuwa da damuwa da shauƙi da buƙatar wannan abin, ka ce kai da ka sai ka gane cewa lallai ka rasa wata ni'ima babba. Ko da misali rashin lafiyar nan, misali wani sa'in mutum yana lafiya kalau yana ta rayuwarsa, ya san cewa lafiyar da Allah ya bashi, mun san cewa eh ni'ima ce, amma lokaci ɗaya da za a ɗan binciki mutum a ɗan kwanta rashin lafiya, a ɗan matse shi ya ji jiki, sai kaga lokacin da yake rashin lafiya nan a nan ya fi jin ƙimar lafiya fiye da sanda yake da lafiya. To abubuwa da yawa muka kalle su a rayuwa, shi sa ake cewa la yu'rafu qadrul ni'mati illa ba'da faqdiha, ba a sanin gwargwado da girman ni'ima sai bayan sanda aka rasa ta. To mu ma yanzu da mu ce shin yanzu kaddarawar da muke yi, muna jin girman ni'imar ma'asumi da ainihin wato kasancewarsa a cikin miya yake? Dole wannan mas'ala ala ita ma kamar yadda mutum ya zama to bashi da lafiya yake tuna girma da matsayi na lafiya da ni'imar lafiya da Allah Ubangiji ya masa. To ina ga ma'asumi, imami ma'asumi wanda zai cika ƙasa da adalci da alkhairi wanda ƙwaƙwalwa ba taɓa hararowa ba, wato abin da alkhairi da daidaito da adalcin da idaniya ba ta taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba. To irin wannan wanda zai zo ya wannan aikin, kasancewarsa wace iriyar ni'ima ce wannan? Yanzu wanda ya rayu misali a ce wanda ya rayu zamanin a'imma alaihi salam ya ga a'imma, a ɗauke masa wannan a'imma ɗin alaihi salam, to daga lokacin da aka ɗauke sai ya fi jin girma da matsayi na a'imma alaihi salam ɗin fiye da sanda suna wannan lokacin, fiye da suna wannan lokacin. Wannan kenan. Wato wannan shi ma akwai nau'i na wato jarrabawa a ciki da kuma tambihi da farkar da halitta da farkar da muminai su san girma da ƙadarin wannan ni'ima ta Ubangiji, wato imami masumi alaihi salam a ciki. Wannan kenan sababi na huɗu. Sannan sababi na biyar, wato na dalilin da Allah ya ɓoye Imam, ya aka Imam ya shiga ghaiba. Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif a wata ruwaya yake cewa walau anna ashiya'ana waffaqahumullahu li da'atihi, wato da cewa 'yan shi'ar mu, ashiya'ana, ko kalli nan Imam ya amfani da lafazin, bai ce shi'atana ba, walau anna shi'atana, walau anna ashiya'ana, 'yan shi'ar mu da jami'in ashiya, wato saboda ishara ne zuwa nan kama wato akwai ishari na akwai saɓani a tsakanin 'yan shi'an nan da bambanci da wannan. Imam yake cewa amma sai ya kira su sai ce ashiya ana, akwai ishari na wannan bambancin su, amma tare da wannan bambancin da yake tsakanin 'yan shi'a da sabanin fahimta da abin da ya kama da haka, Imam bai ce ya nasabta shi da kansa, ya ce 'yan shi'ar mu, ya amfani da ashiya ana.
Sabanin yanzu abin takaici ga wasu da yawa, musamman 'yan Shi'a, sai muna tunda muna magana kan 'yan Shi'a ne, sai ga saboda sabanin fahimta da abin da ya kama da wani, sai ka ga wannan yana fasikantar da wannan, wannan yana ne kafirtar da wannan, yana nema ya fitar da shi daga mazhaba, wannan yana nema da wannan. Amma Imam saboda tare da sabanin ya kira su ashiya'ana, wato 'yan shi'ar mu, sannan ya ce waffaqahumullahu li da'ati. Tsawon tun wancan lokaci Imam yayi addu'a yake cewa Allah ya datar da su, ya musu gamnakatar da da'asa da biyayya gare shi. In ji Imam yake cewa walau anna ashiya'ana waffaqahumullahu li da'atihi ala ijtima'in min alqulub, wato akwai tattaruwa na zukata, suke suna kan tattaruwa na zukata. Wato kamar wannan itabi ne tare da itab din da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharifi yake, amma saboda rahama da tausayi na Ahlul Bait alaihi salam yake addu'a ga yan shi, ake cewa waffaqahum Allahu li da'ati, Allah da tadda su ga ainihin biyayya gare shi. Imam ya fi uwa jin kai gare mu, amma uwa ce tana so ta ɗan yi itabi ga ɗanta kamar bai yi wani abu na daidai ba ko wani abin da ya kama da wannan, za ta yi faɗa, amma ko duk da haka tana son shi, tana ja shi jiki, ta ce kai ga dai, ba wai tana mai faɗa ba ne ko abin da ya kama da haka saboda wannan. To haka shi ma Imam ajalallahu ta'ala farjahu sharif ya ma fi uwa jin kai ga ɗanta. Ala ijtima'in min alqulubi, wato sun kasance akan haɗuwa na daga zukata, fil wafa'i, a cikin cikawa da alƙawari, kamar alƙawarin da Allah ya ɗauka a kansu, bil ahadi, da kuma cika alƙawari, al ma'khudhu alaihim, da aka ɗauka a kansu. Imam ya ci gaba da cewa lama ta'akhkhara anhum al yumnu, wato da albarka ba ta yi jinkiri daga barin su ba, biliqa'ina, wace albarka na daga haɗuwa da mu, haɗuwa a nan ta lokacin bayyana. Wala ta'ajjalat lahum sa'adatu, Imam ya ce da ainihin farin ciki ko kuma dace na wannan bayyana ya gaggauta gare su, su 'yan shi'a, bi mushahadatina, na me, na daga ganin mu da za su gani. Anan ba iya gani wanda ake na musha, a'a, gani na wato haƙiƙatan, ala haqqil ma'arifati, na da bisa wato ma'arifa, sani wato na gaskiya akan wannan, wa sidqiha minhum bina, da kuma ainihin gaskiyar wannan sanin minu daga gare su, su 'yan shi'a mu gare mu. Ya ci gaba da cewa fama yahbisuhum anna illa mattasala minhum bina, wato me ke kamar yana ya ci gaba da itabin me ke tsare su ga gare mu, wato me katange su da mu, sai abin da yake zuwa daga su 'yan shi'a mu zuwa gare mu. Subhanallah. Wato ba abin da yake katange mu da shi, yake kamar shi Imam kamar wani tarare ne, an tare shi, wato an tsare shi, wato babu abin da yake iso, abin da yake ƙara tare shi sai wannan abin da yake zuwan masa na daga ayyuka da abubuwan duk da muke aikata, wato daga zuwa gare shi. Illa matasala wato ilaihi, zuwa gare shi, illa wato illa ma yattasil bina mimma nakrahuhu, wato sai dai abin da yake suke aikata yake zuwa gare mu na daga abin da muke kinsa. Amma mun faɗa tun a baya, mun ishara waje ina bika ala haula'i shahida, Imam shine mai ba da shaida akan wannan al'umma ko wato yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, to kowace al'umma za a kira ta daga imamin su. Mun yi ishara zuwa ga wannan. Kaga dole dama Imam musallam ne, yana sanin ana yin arzin abin da duk muke aikata zuwa gare shi. Wato kamar Imam yana cewa ɗan shi'a daga cikin abin da yake tare mu ga gare su, wato shine abin da suke aikata wanda ba muke kinsa, ma na kirahuhu, abin da suke aikata yana zuwa, abin da suke aikata banda ba ma san shi yana zuwa gare mu, yana ƙara kamar ƙayyade mu. Kamar Imam yana dama an ce Imam yana ya gaji Annabi Yusuf a sunna kurkuku, kamar Imam mahabusi ne, tare ne, abin da yake ƙara tare shi shine menene? Wannan abin da suke aikata wanda yake ƙin shi. Muna ce akwai Allah ka gaggauta bayyana Imam. Amma tun wancan lokacin yana faɗa, yana cewa abin da ka ce abin da yake tare mu mu zo ga yake hana ku gare mu, ya katange mu daga ku, ya ashiya ana shine abin da kuke aikata ba masu. Wannan tana wannan maga hadisin yana cikin, wato wannan yana ɗaya daga cikin wannan, yana cikin risalarsa, wato saƙonsa na biyu da ya turawa a Sheikhul Mufid, a ciki ne yake faɗa wannan magana ɗin. Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato abin da muke yi wanda baya so, ka ɗauka cewa mutum wannan shine haƙiƙa, haƙiƙa ne wannan abin da muke aikata wanda Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif baya so.
Ka ɗauka cewa duk abin da kake, imami yana kallon ka, yana tare da kai. To duk abin da kai ana kai masa, yana ganin kai kama a gabansa kake yi. To idan ka aikata abu mara kyau, wannan abin da kake aikata da baya so, shi yake ƙara tare shi daga gare ka, yake ƙara sa maka hijabi daga gare shi. Subhanallah, ya sahiba zaman, ya sahiba zaman, ya sahiba zaman. Wato za mu ƙara fahimta, wato daga cikin wato sababi daga cikin abubuwan da suka sa sababai na tsawon ghaiba Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da jinkiri na bayyanarsa, ba wai kawai iya abin da wato takalibul ada, yadda makiya suka yi haɗu a kansa, suka na makiya suna so su kashe shi da abubuwa maras, ba wai iya waɗannan ba ne. Akwai ma kawai saɓani mu da muke dangantuwa zuwa gare shi a shi'a na, kamar yadda muka faɗa, 'yan shi'an na da abin da suke da ma abubuwan da muke yi wanda Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif baya so, wanda ba sa son sa albaita alaihi salam, daga ciki akwai wannan. Sana abu na gaba dai akwai misali, duk da dai mun yi ishara a game da shi, shine ladabtar da al'umma da halitta wajen kiyaye haƙƙin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Lokacin da suka ladabtu, an ɓoye musu shi dan su ladabtu. A yayin da suka ladabtu, suka shiga taitayin su, wato wajen su gane yadda za su kiyaye haƙƙin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan dai daga cikin musamman za mu iya ƙara mace sababi na shida ko na bakwai, shi ma akwai kusan shi ne ma mafi muhimmanci, shi ma tun a farko na ishararsa, wato alhikimar ilahiyya, hikima ta Ubangiji. Shi dai zai zamanto mafi, wato shi ma ruwayoyi sun zo da suke ayyada, suke ƙarfafa cewa a cikin ghaiba Imam akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ghayyabar da shi da Allah ya katange shi daga gare mu. Shi sa akwai hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi mai tsayi, wanda a cikin hadisin yake cewa: ya Jabir, ya kai Jabir, inna hadha amrun min amrillah, cewa wannan abin na al'amarin Imam al'amari ne daga al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirrun min sirrillah, wato sirri ne daga cikin sirrin Allah subhanahu wa ta'ala. Da abin da aka ce sirri, wato wani abu ne a ɓoye kenan. Madwiyun an ibadillah, wato abu ne wanda yake an naɗe shi ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala ga barin su. Yake cewa fa iyyaka wa shakka fi, Allah yake cewa: ya Jabir, ina hana ka, iyaka, ina hanarka da yin shakka a cikin al'amarin nan. Fa inna shakka fi amrillahi azza wa jalla kufr. Allah yake cewa domin yin shakka a cikin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala akwai kafirci. Kaga da saboda baka san sababin abu ba ko wani al'amari na Ubangiji, mutum ya yi shakka, to yin wannan shakka daidai yake da kafirci, daidai yake da kafirci. Wannan su ne daga cikin wasu sababai da za mu iya ambata. Mun ambaci wasu a guda biyu a abin da ya gabata, sannan yanzu ma mun ƙara da wasu, kusan sun kai bakwai. Su ne mafi muhimmancin sababai da suka sa Imam ajallahu ta'ala farajahu sharif Allah ya gayyabar da shi, ya kasance a hali na ghaiba. Daga cikin abin da kafin rufe nake son ƙara ƙarfafawa ko in ƙara kawo shi anan, duk da na ishara a dunkula a ciki, wato shine mas'alar ghaibu. Kasancewa al'amarin ghaibu abu ne wanda yake mai muhimmanci, irin waɗannan al'amura da yawa a cikin shari'a, wato shari'a ta addinin Musulunci da ma addini da yawa, abubuwan da ya bayyana mana, aka bayyana mana illa da sababansu, abubuwa ne 'yan kaɗan, 'yan kaɗan sosai aka bayyana mana. Wato akwai majal, fage na ghaibu a cikin addini da yana cikin abubuwan da dole mutum ya ƙudurce shi. Ba komai bane muka san dalilinsa da sababinsa. Wato ghaibu tana da daga cikin aƙidin Musulunci akwai dole a bawa ghaibu wato wata dama. Ba komai bane sai an faɗa maka, ba komai bane muka sani. Akwai abubuwan da na'am, ruwayoyi ko ayoyi ko wani abubuwa sun zo sun bayyana mana illolinsu, ko da ajza'ul illa, ba al'illatu tamma ba. Shi sa gaibu tana da mazauni, dole mutum ya yadda akwai abubuwan da dole ba shi da haƙƙin, dole sai ya san su tukunna. Kawai mu na ta'abbad, wato kamar yadda ake faɗa, muna bauta ne kawai. An ce maka kai, haƙƙul maulawiyya yana kanmu, cewa mu bayan Allah ne, bawa ko sai yadda aka yi da shi, ba shi da ta cewa. Na'am, an ce ma ga sababi ko illa, ka bi, amma ba wai ka ce sai ka naƙasha ko sai ka ji dole menene dalili ba. Kawai an ce ma kaza haka ake so ka yi, ubangijin ka ne shi ya ga dama, sai yadda ya ga dama ya yi da kai. Wato in yau ya ce ghaiba, ko da ba a gaya ma dalili ba ko irin wannan, ba fa dole bane sai ka ji sai me yasa, sai ka ji sai me yasa, sai da aka an fi ka sanin maslahar da ta sa aka yi ka kai kanka, yin ka aka yi, aka kawo ka, ka ganka a duniyar nan, aka ajiye ka cikin ni'ima.
Kuma aka ce ka yi bauta, dole ka yi, saboda kai bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, bawa ne sai yadda aka yi da aka yi. Shi sa dole muna da majal ibada. Shi sa gaibu, sallama gaibu da miƙa al'amarin ta babi ne mai girma a da addinin musulunci, kuma dole mutum ya bi. Eh, dole ne a nan gurin, dole dole da ma'anar dole. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara, alif lam mim, bayan bismillahir rahmanir rahim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sannan aka ci gaba da jero siffofin su waye waɗannan muttaqin ɗin nan: Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wato babu kokonto a cikin wannan littafi, canan ka babu kokonto a cikin wannan littafi na Alqur'ani. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoro. Su waye? Kamar an tambayi su waye masu tsoro? Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗannan masu yin imani da ghaibu. Da wata baya ghaibi ya zo Imam Mahdi ne ajalallahu ta'ala farajahu. To akwai dole majal na yin imani da ghaibu. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, suke tsaye da sallah kuma suke ciyarwa da abin da muka ainihin azurta su. Dole akwai abubuwan da a shari'a ba dole sai ka ji menene ba, sai an gaya maka dalili sannan zaka bi ko zaka yadda. A babu buƙata, an gaya ma falillahi alhamdu, in ba a gaya ma ba dama akwai aqidar yadda da ghaibu a cikin shari'ar addinin musulunci. To wannan shine kaɗan daga cikin ainihin sababai na ghaiba da muka fara tun a darasin da ya gabata. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.